Na ga comment ɗinka, ka ce da ni tsohuwar mayya. Kai munanan kalamai masu zafi a kaina. Sauran abubuwan ba sai na fito na faɗa ba, mutane sun riga sun karanta. To amma ka yi magana ka ce da ni sauran askarawa ce. Abin da nake so in tunasar da kai cewar ni ban taɓa zaman Saudiya ba. Tsakanina da Saudiya sai dai in je in yi aikin hajji ko umara na dawo. Ƙasar da na zauna ita ce ƙasar Ingila, kuma da na zaman Ingila ban taɓa zaman kaina ba, da aurena na zauna. Lokacin da na tafi Ingila ba zaman kaina na je ba. Kamfani ne suka ɗauke ni talla na duniya, kuma ban tafi ba sai tare da mijina. Duk shekarun da na yi a Ingila ban zauna zaman banza ba, da aurena da kuma Allah ya ƙara auren ban zauna a ƙasar ba, na tattaro na dawo gida Najeriya. Amma ka zo ka yi ɓatanci, ka zazzage ni, ka faffaɗa abin da ranka yake so. Sannan kuma batun shafe-shafe da kace ko makeup, barin fara baka amsa ta farko. Ni bana bleaching, ban taɓa yi ba. Ka je ka tambayi duk wanda ya san ni, fara ce tas ni, bana bleaching. Magana kwalliya kuma da kai, ai mace 'yar kwalliya ce. Ko shekara ta 100 ba zai hana ni in yi kwalliya ba. Duk mace 'yar gyara ce. Idan ka fita sauran ƙasashe za ka ga mace ta tsufa, wata mata kai 100, wata ka bata kai haka ba, amma tana kwalliya. Saboda haka ni bai dame ni ba. Magana kuma ƙazafi da kai min da ɓatanci, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba sai mun tsaya a gaban Allah. Allah sai ya saka mu. Na bar ku lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Yobe, Karima a cikin shirin Izzar So. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, tare da jawo musu rauni a halittarsu daga kan maza har zuwa mata. Don haka idan kun kasance a cikin wannan rukunin, to wannan cibiyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Yunusa ta yi tanadin magunguna na musamman don magance illar da masu aikata wannan ɗabi'ar take haifar musu.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.